أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratun Ra'adi, yau za mu tashi aya ta 17 daidai cikin suratun Ra'adi. Idan al'umma ba su manta ba, bayanai ne muke korowa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana akan abin da yake da alaƙa da tauhidi, sanin Allah, kaɗaitarsa. Mun kuma ce akwai al'amarin gaskiya da kuma ƙarya, shine ɓarna da kuma abin da yake ba ɓarna ba, daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Kowane yana da yadda ake gane shi. Shi yasa ɗan adam ba shi da wani uzuri a duniya ya ce bai iya gane ƙarya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware ƙarya a bigire guda, kuma ya ware gaskiya a bigire guda. Wato ɗan adam bai da dalili a duniya ya zo ya ce ya kasa gane wane ne addinin gaskiya. Ɗan adam ba shi da wannan uzurin a duniya. Mutum zai yi mamaki ya ce to a kuma ga wane yana ƙoƙarin sanin gaskiya. Idan kana ƙoƙarin sanin gaskiya, akwai rariya wacce ake tacewa ka gane menene daidai, menene ba daidai ba. Wannan shine adalcin da Allah ya wa ɗan adam. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai bar ɗan adam cikin daji ba, yana yawo sai dai ya kai lalube cikin duhu ya riƙe abin da yake shine daidai ko ba shi ba ne daidai ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba ɗan adam rariya. To kuma gaba ɗaya rayuwar mutum daga haihuwarsa har mutuwarsa akwai abibaɗe waɗanda suke tabbatar masa da wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Daga lokacin da ɗan adam ya zo duniya yana kama nonon mahaifiyarsa, ba wanda zai gaya masa cewa wannan abinci ne. Ta haka lokacin da ya tsotsa ya san wannan abincinsa. To kuma daga lokacin da ka zo ka samu ɗan adam ya riƙe hanya ta ɓarna kuma ya nutsu da ita, ya sami itmi inani da hanya ta ɓarna, to akwai ganganci a cikin wannan al'amarin. Domin ita gaskiya wallahi ƙarara take, kuma Allah bai ɓoye mana ita ba. Ita ƙarya ƙarara take, kuma Allah bai ɓoye mana ita ba. Addini na gaskiya ma'arufi ne, duk mutumin da ya ga musulunci ya san musulunci shine gaskiya. Sai dai ɗan adam yana da gaggawa. Shi yasa Allah ke cewa rubbama ya waddu allazina kafaru law kanu me musulmi. Wallahi wani lokacin kafiri zai yi burin ina ma a ce shi musulmi ne. Domin idan ya kalli addinin musulunci ya san musulunci yayi. Da haka duk mutumin da yake kin musulunci za ka zo ka tarar ba tsantsar addinin yake taɓawa ba, ƙoƙari yake ɗauko wasu al'amura da ba su da alaƙa da musuluncin ko ya yi wa addinin musuluncin ƙarya domin ya kore shi. To amma shi musulunci in ka kalle shi addinin ya yi. To kuma duk wani addinin da ka riƙe ba musulunci ba, ba sai an faɗa maka ba, kai ka san abin da kake riƙe da shi shiririta. To wannan wata irin baiwa ce da Allah ya yi da kuma kyauta da Allah ya wa kowane ɗan adam a duniya. Nan wani misali ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ɗan adam domin ɗan adam ya gane yaya matsayin gaskiya yake, ya kuma matsayin ƙarya yake. Kan nan kuma abin da yake karɓar gaskiya kuma yake kore ta mafiya akasari ba bakin ɗan adam ba ne, zuciya ce. To ita kuma wannan zuciyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka cewar zuciyar ita ma ta kasu kashi biyu ne. Akwai zuciya wacce take da yaƙini ba ta da shakku, akwai kuma zuciya wacce take da shakku a tare da ita. Lokacin da ɗan adam ya samu zuciyarsa tana cike da shakku, to wata cuta ce ta shiga cikin zuciyar da take buƙatar waraka. Lokacin da ɗan adam ya samu zuciyarsa kuma cikin nutsuwa ba ta da shakku, tana da yaƙini, tana iya kallon abu ta gan shi a daidai, to wannan zuciyar tsarkakakkiyar zuciya ce kuma lafiyar talau. Kamar inda jikin ɗan adam yana zazzaɓi, to haka ma zuciyar ɗan adam tana zazzaɓi. To shi sa musulunci da ya zo, farkon abin da musulunci ya yi wa ɗan adam shine ya tsarkake wa ɗan adam zuciyarsa. To lokacin da aka tsarkake wa ɗan adam zuciya, to sai ka tara yana ganin abu yanda ya kamata ya gan shi, kuma yana fahimtar ƙarya ƙarya ce sai ya yi mata tawaye, kuma ya fahimci gaskiya gaskiya ne sai ya je ya rungume ta.
Shedan, kamar inda Allah ya mana bayani, Allah Tabaraka wa ta'ala kan ɗaura wa ɗan adam shedan. Shedan ne yake ƙawata wa ɗan adam ayyukan shari, fara'ahu hasana, sai mutum ya riƙa kallon ayyukan kamar kyawawa ne. Amma idan mutum ya duba abin takhilat, amma ita zuciya, daga lokacin da zuciya ta gyaru, wallahi ɗan adam ya tsira. To wannan Allah zai ba mu wasu misalai har guda biyu kuma a cikin aya guda, kuma dukkanin misalan suna da alaƙa da juna, amma suna nuna mana abubuwa ne guda biyu: ƙarya da matsayinta, gaskiya da matsayinta. Kan nan kuma a cikin ƙaryar ka fahimci zuciya mai shakku wacce ƙarya take mata tasiri, ka kuma fahimci zuciya tsarkakakkiya wacce take da yaƙini, wanda ita kuma ƙarya ba ta mata tasiri, takan yi marhaba ne da gaskiya idan gaskiya ta zo ta tunkare ta. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba mu misali akan ruwan sama, domin shine babban abin da ɗan adam yake tunƙaho da shi kam. Ana ɗaukewa ɗan adam ruwan sama, to an ɗauke masa rayuwa. Allah ce waje alna minal ma'i kulla shay'in mai hai. Da haka rayuwar bil adama dama ruwan ne, da ka ɗauke masa ita shi kenan. Shi yasa inda mutum zai yi zawo ya rasa ruwa a jikinsa, in zai yi zawo da kuma gudawa, amai da gudawa kenan kamar inda ake faɗa, ɗan adam ya yi ta na awa 2 3, wallahi in ka gan shi sai ka tara baka shaida shi. Saboda mafiya akasarin jikin ɗan adam ɗin dama ruwa ne ai. To kuma daga lokacin da aka matse masa ruwa a jikinsa, sai ka tarar ɗan adam ya zama abin tausayi. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala in ya baka misali da ruwa, wani misali ne wanda duk mai hankali zai tattara kunnensa ya saurari me ake so a faɗa masa, kuma zai buɗe zuciyarsa domin ya ji, domin an buga masa da misali ne da wani abu wanda shine rayuwarsa. To a wannan misali da Allah Tabaraka wa ta'ala zai buga mana, zai buga mana misali da ruwa wanda ɗan adam dama ya san ita ce rayuwa. To kan nan kuma akwai wani abin da ɗan adam ya ƙirƙira bayan ruwan wanda yake tunƙaho da shi, shi kuma ƙyalƙyal banza ce amma kuma tana wa ɗan adam amfani, shine dukiya da kuma amti'a, kayan masarufai wanda ɗan adam yake amfana da shi a rayuwarsa, ya sanya a ajuhunsa, ya sanya a gidansa, ya sanya a buhu ya ɗauka, ko kuma ya sanya a banki. Wani abu ne da ɗan adam baya wasa da shi, shine dukiya. To kuma sai aka ba mu misali da ita domin misalin ya zama ya cika, ɗan adam ya fahimce ta. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, yake ce da mu anzala minas sama'i.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Bari mu ɗauko wani abu a cikin ayan nan sai mu fara bayani a kanta, wanda dama ita muka fara bayani a kanta. Ita ce wata kalma guda ko a ce wani irin harafi wanda aka harhaɗo su, ko kuma wata irin jumla. Allah ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kenan ɗan adam ya fahimci akwai abin da yake da alaƙa da gaskiya da kuma me shiririta. Misali ne Allah zai buga mana akai, al-haqqa wal batil. Wannan shi ke wahalar da kowa a duniya. Idan kaga ana rikici, kowane yana tunƙahon yana riƙe da gaskiya ne, kuma wancan yana riƙe da ƙarya. Amma daga lokacin da ɗan adam ya yarda shi akan ƙarya yake, wannan akan gaskiya yake, to biyayya yake masa. Amma daga lokacin da kake tunanin kai kana kan gaskiya, shi kuma yana kan ƙarya, to kuma rikici ake yi. To menene ɗan adam zai iya ganowa Ya fahimci cewar yana kan ƙarya, wancan kuma yana kan gaskiya. Wanda yake kan ƙarya ya fahimci kansa, wanda yake kan gaskiya ya ƙarewa Allah tabaraka wa ta'ala godiya. Allah yake cewa anzala minas sama'i ma'an. Wannan misali ne. Allah ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'an min kulli mathalin. Allah ke cikin wannan Qur'anin mun buga wa mutane kowane irin misali. Kenan babu wani misali da kake buƙata kai ka shiryu sai da Allah ya buga maka misalin. Kun san mai misali? An tattaro da bayanai ne sai aka kwatanta da wani abin da kai ya kamata ka gane. Domin duk bayanin da ake ma idan ba a taɓo maka abin da za ka gane ba, sai ka tara baka fahimce shi ba. Idan ana baka misali da abincin da baka taɓa ganin shi ba, ba za ka gane ba. Idan aka baka misali da tuwon dawa kana bahaushe malam ka gane. To kuma shine ake tattarowa sai a baka misali da wani abin da ya kamata ka gane. Allah ce anzala minas sama'i ma'an. Ku rinka sauraro, magana ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, ba magana ta bace. Allah ce ya saukar da ruwa minas sama'i, daga sama ne sai Allah ya saukar da ruwa. Wannan ruwa ayi rizqan lil ibadi ne inji Allah, arziki ce ga bayi. Allah ya saukar da ruwa, kowa na murna. Wannan ruwan ta sauka kuma ta gangaro, fasalat audiyatun bi qadariha, sai ga malamalan ruwa, magudanan ruwa, kowane ya cika gwargwadon zurfinta. Wannan magudanan ruwan ga zurfinta, wannan ga zurfinta, kowane iya tsawonta da zurfinta, iya ruwan da za ta iya ɗauka. Shi sa daga lokacin da aka zo ka ci da kai an yi ruwan sama, sai ka zo ka tarar ga ruwan nan wancan ya cika, wala Allah duro 10 ne, wannan shi kuma ya cika duro 1 ne, wannan shi kuma ya cika, sai ka tarar ruwan bai wuce mai cokali guda ba. Wannan kuma ma ruwan ma kwata-kwata baya zama a kansa. Ruwan da muke tunƙaho da shi, sai Allah ke cewa ga ruwan nan ya sauko, kan nan ga magudanai na ruwa, kowane ya cika bimil iha gwargwadonta ta cikonta, kowane ya cika. Idan kuma ruwa na gudana, aka yi ruwan sama, ruwan yana tafiya domin asaili ne, yana tafiya da ƙarfi, al'umma suna gudu, ana neman mafaka. Wata al'umma ta hau tudu tana farin ciki da murna, tana Allah Allah ruwan ya ɗauke a je a ci dabge. Rayuwa ta yi kyau domin Allah ya saukar da ruwa. Za ka tarar ruwan kuma yana zuwa da wani abu, yana zuwa da ainihin ruwa, amma saboda yanayin tafiyar ruwan kuma yana zuwa da kumfa. Shi kumfan ita ake fara gani kuma ya fi ruwan ban sha'awa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa fahatamala sailu zabadan rabiya. Wannan ruwan da yake gudana, malamalan ruwan, sai gashi ya ɗauki wata kumfa wacce yake ta'alul ma'a, wacce take ɗaukaka saman wannan mai ruwa. Da aka ga ruwa ta taho ga kuma kumfa. A cikin wannan kumfar za ka samu akwai shiriritar abubuwa, akwai ledoji, akwai tarkace, kai akwai ba haya da azarat na ɗan adam ma wanda aka yi da yawa. Wa'annan kuma sun hau saman mai ruwan suna ta gudana. Wa'annan su suka hau sama, su ne idanun ɗan adam yake fara gani. Idan mutum ya ga wannan sai ya ga gashi abu ya taso fau. Sai Allah ke ce da kai bayan wannan misali ne kafin a maka misalin ka gane. Sai aka ce wa mimma yuqiduna alaihi fin nari, haka kuma abin da kuke kunna masa wuta ku narka na daga ƙarfe ko gwalagwalai ko azurfa ko kuma wasu kayayyaki da ake haƙowa na ma'adinai a ƙasa wanda ake kunna musu wuta a fitar da menene tarkacen kan nan a zare ainihin buƙatar. Shi ma idan ya taso fau yana tasowa da me? Da shi ma kumfa irin tashi. Sai aka ce wa mimma yuqiduna alaihi fin nari ibtiga'a hilya, abin da Ake kunna masa wuta domin ya narke, ana buƙatar a yi kayan awarwaro da shi, kamar abin da ya danganci lu'ulu, kamar abin da ya danganci gwalagwalai, kamar abin da ya danganci azurfa da kuma kayan ado. Ai muna ƙona shi a wuta, in muka ƙona shi sai ka tare shi ma ya samar da nashi mai kumfar. Ya ce ba kawai wannan ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa au mata'in, ko kuma a'a kun kunna wannan abin ne, kun yi shi ne domin wani abin amfani. Ai muna narka ƙarfe, haka ne, a narka ƙarfe a yi motoci, a yi abubuwan buƙatu, a narka azurfa da tagulla, a yi wasu abubuwa na buƙatun ɗan adam wanda da shi muke tunƙaho. Sai mutum ya cika gidansa da abubuwan da yake narke-narke. Idan mutum ya kalli masallacin nan zai ga ga fanka, ga ƙarafuna, ga wasu abubuwa waɗanda su ma narka su aka yi, sai kuma aka fitar da wani abu wanda muke kiransa misali kamar ƙwan mahauta, wanda shi kuma ba amfani ba ne, shi kan shi mahauci bai sanya zai da su ba, domin datti ne na ƙarfe. Shi kuma yadda shi ake yi a lokacin da ɗan adam ya kunna wa'annan abubuwa na cikin ma'adanan, sai aka ce shi ma mai zabadun misluhu, shi ma ya samar da wata kumfa irin wancan kumfan na ruwa. Ana sauraro? To sai aka tsaya iya nan. Yanzu nan hankali zai aiki. Sai Allah ke cewa kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil. Kaga kamar yadda kaga haka, aka Allah tabaraka wa ta'ala ke buga misali na ƙarya da kuma na me? Na gaskiya. Idan mutum ya kalli ruwa zai ga abin da ya yi saman wanda shi ne idanunka ke kai, shi kuma shiriri ta banza ne, babu komai a cikinsa. Menene? Kumfaci. Idan mutum ya kalli hiliya wanda ake yi da kuma ƙarfen da ake narkawa, wannan kumfan na sama ba shi ake buƙata ba, shi kuma shiriritar me banza ne, ba abin da ake buƙata a tare da shi. Amma kuma ya taho tare da amfani. Idan aka samu wawa, na saman shi yake ba shi sha'awa. Idan aka samu mai hankali sai ya yi ƙoƙari ya gano ina ruwan yake domin ya samu rayuwa. Idan aka sami mai hankali sai ya ƙoƙari ya gano wai ita wannan abin da muke faɗa, ita kayan tagullar gwal ɗin na asali ina yake, kumfa shi ne gwal ko kuma gwal ɗin yana mai ƙasa. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa to kun ga waɗannan haka Allah yake buga misalai, sai yake ce da kai ya za ka gane? Ya ce fa amma zabadu, ya ce kun ga wannan kumfar, fa yadhhabu jufa'an, shi zai koma ya bushe ya tafi ka tarar babu shi. Haka ne? Kenan duk abin da yake ƙarya ne baya tsayawa test of time. Idan ka ba shi lokaci za ka neme shi mai ka rasa shi. To amma duk abin da kaga ya tabbata, to shi kuma wani abu ne mai zaman kansa, akwai gaskiya a tare da shi. To kenan duk abin da yake ƙarya ne, malam birge ka abin yake yi, zai baka sha'awa ne a matsayinka na ɗan adam, amma shi abin bi ainihi wallahi ba komai ba ne. Gusa a ce, ƙura ce wanda ruwa ya ɗebo kawai. Idan ka ce za ka kwaso su, wallahi har ƙazantar ba haya sai ka kai gidanka, babu komai a cikinta. Wanda ya haƙuri sai ya fahimci abin da yake tabbatuwa, sai kuma ya fahimci abin da yake baya tabbatuwa. To haka zuciya ta bil'adama da kuke kallo, ita ma idan zuciya akwai yaƙini tare da ita, to za ku zo ku tarar tabbatuwa take yi kan al'amari. Idan kuma zuciyar tana da shakku, sai ka tarar zuciyar ta kasa tabbatuwa a guri ɗaya. In ta riƙe wannan abin yau, gobe sai ta riƙe mai wancan, jibi sai ta riƙe wancan, gata sai ya riƙo wancan, sai ka tarar kan kasa gane me yake nufi. Shi yasa addini na gaskiya baya canzuwa, kuma ba a iya masa ado. Shi yasa idan ka ɗauki ruwa a matsayin ruwa yadda yake, malam ruwa baya canzuwa.
Idan kishi ya yi kishi, ruwan da ya fi kowane daɗi wanda ba a saba siga ko gishiri ba, shi da ɗan adam zai sha shi sai ya ji ya sha mai ruwa, domin baya buƙatar mai canji da ɗan adam a cikinsa. To shi sa duk abin da aka ce da kai wannan abin daidai ne, to baya ɗaukar canji. Idan kaga abu na canji na shiga cikin al'amari, yana shiga ya fita, ya shiga nan ya fita, to lalle an zo da wani abu daban amma ba gaskiya ba ce. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa amma zabadu, shi wannan ƙurar, shi wannan kumfar, shi wannan kwamacalan ruwan da ke sama wanda shi ne idanu suke iya gani, fa yadhhabu jufa'an, shi zai tafi ya bushe ya zama jamidan, babu shi babu dalilinsa. Wa amma ma yanfa'un nas, amma wannan abin da zai amfani mutane. Kun ji abin guda biyu? Wancan bai da amfani, shi yasa malam tafiya zai yi amma yana ban sha'awa. Idan mutum ya kalli kumfa, wato tana da ban mai sha'awa, amma kuma ba komai bace ita. Hasanan daga lokacin da ɗan adam ya ce bari ya ɗauki kumfa ya kai gidansa ya aje ya ɓoye, sai ya zan wawa. Saboda abin da ya ɗiba ba dukiya ba ce, abin da ya ɗiba shirme ne. Fa amma zabadu fa ya zahabu mai jufa'a, malam zai bushe, zai koma babu shi. Ka aje kumfa a nan, in ka isa ka zo ka ce jama'a ina kumfata, ko kuma ka isa ka zo gidanka ka zo ka ce da matarka wa ɗaukan ma kumfarka, to sai a ce ai ƙarya ka ɗauko. Ita kuma ƙarya Bahaushe ya ce fure take ba ta me ya'ya, ai ƙarya ka ɗauko, shi me ka ɗauko, abin da ka ɗauko baya tabbata. Amma ma yanfa'un nas, amma abin nan da yake amfana mutane, fayamkusu fil ardi, shi zai tabbata a doron ƙasa, ba zai tafi ba. Idan ruwa ne zai tabbata a doron ƙasa, sai tsirrai su fito ta hanyar wannan ruwa. Idan ruwa ne ya sauya a gurin da ya ɗauki lokaci, sai ya tabbata a doron ƙasa, sai al'umma su ɗauki wannan ruwan su rinƙa me? Su rinƙa sha, su sha kuma dabbobinsu su sha. Kuma wata dabbar da baka ma sani ba sai ta zo ta sha ruwan, ita kuma ta amfane ka ta wata hanyar daban, wanda haka Allah Ubangiji ya kaddara rayuwar duniyar. Wannan maganar Allah ne yake faɗanta. To shi ma wannan gwal ɗin da ka zo ka gama narka shi, wannan ƙurar gwal ɗin da ka gani a sama da kumfar, malam ba gwal ba ce, in ka ɗiba shi ma ba ka ɗibi dukiya ba. Wanda kawai yake so ya maza maza ya kwashi abu ya gudu, shi kenan yana zuwa sai ya rungumi kumfar, sai ya tafi gida a matsayin ya tafi da gwal. Sai ya zo gida sai ya tadda hannunsa hawa, ba komai abin da ya ɗauka, sai ya fara rikici da mutane. To amma kuma wanda ya fahimci gaskiyar sai ya tsaya ya fahimci ainihin gwal ɗin na gaskiyar, sai ya nutsu, sai ya kwashe kayansa, yanzu ya zama mai dukiya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril mai muqantara minan zahabi mai wal fiddati. Shi wanda ya kwashe zahab ɗin, ya kwashe fidda, wancan kuma ya kwashi ƙura. To yanda kuka ga haka, haka gaskiya da kuma ƙarya suke. Shi yasa Allah tabaraka yake cewa la talbisul haqqa me bil batili, kada ku ce za ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, ku ce za ku ɓoye gaskiyar, domin ita gaskiya idan ka ɗauke ta kumfa na iya rufe ta, amma kuma gaskiya ba ta iya rufe kumfa. To shi sa wanda yake da hankali baya bin abin da yake da alaƙa da sha'awa na farko. Shi sa in ka ga mutum ya shiga aljanna, to Allah yake cewa mutumin da yake yayi ɗagawa wa asar hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, fa innal jahima hiyal ma'awa. Wa amma man khafa maqama rabbihi fa wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Wancan da ya fifita rayuwar duniya ya ɗagawa, Ya fifita ta, aka ce wutar jahannama ce makomarsa. Wancan kuma da ya ji tsoron ya tsaya gaban ubangijinsa, ya kuma hana ran ta yi wa menene, ta yi wa wannan sha'awar biyayya. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa innal jannata me hiyal ma'awa. To kenan ƙarya sha'awa take bi. To haka duk abin da ka zo ka tare yayi ake yi kawai, malam ka ba abin nan biddika. Gaskiya ba ta buƙatar sai an yi mata kanikanci a fahimce ta, ita tana nan matsayinta da gaskiya. Ita kuma ƙarya ta alu sama take yi ta hau, ita ce wanda al'umma suke kallo kuma take ba su sha'awa. Addini na gaskiya baya ɗaukar canji da cuwa-cuwa. Addini na gaskiya ba a buƙatar kai wani ƙoƙarinka a cikinsa. Abin da ake buƙata kawai biyayyarka da za ka yi da wannan addinin ne, domin shi addinin baya buƙatar sai ka yi masa dabaru kafin ya fito a san shi. Shi sa musulunci ba a yin ƙarya domin a ɗaukaka shi, domin shi musulunci ya girma a yi mar ƙarya. Saboda shi musuluncin gasken ne, duk inda ɗan adam ya je ya dawo sai ya fahimci addinin musulunci fa shine addini. Allah Ubangiji ya samu gani. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa amma ma yanfa'un nas, ya ce amma kun ga abin da yake amfanan mutane, fa yamkusu fil ardi, shi wannan yana tabbatuwa a doron ƙasa, inji Allah. Kazalika, kun ga kamar haka, yadribu Allahu al-amsala, haka Allah yake buga mutane misali. Idan ka gane, ka gane. Baka da hujja ka ce ka kasa fahimtar ina gaskiya take. Abu guda biyu kake buƙata kai. Na farko, ka cire son zuciyarka. Na biyu, kada ka biye wa sha'awarka. Na uku, ka tsarkake zuciyarka, kar ka bar zuciyarka da datti da kuma rashin lafiya. To ga lokacin da ɗan adam ya yi wa zuciyarsa wannan, to shi ya zauna lafiya. Ka bar son zuciya. Shi kuma son zuciya malam sai ka yi da gaske, saboda son zuciya wata aba ce da kake so ka cimma kawai. Ka bar son zuciya, ka tsarkake zuciyarka kuma wallahi duk inda kake, to kuma sai ka fahimci gaskiya. Amma daga lokacin da ka zo ka ce a'a kai babu ruwanka, kai kaza ake yi kawai saboda baka so ka ji kunya, kai kuma kaza, shi kenan sai ka ci. Amma malamai, gaskiya sunanta gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace da gaskiya na. To shi sa cikin addu'o'in da muke yi shine Allah ka sa mu dace da gaskiya. A cikin Alƙur'ani muna karanta suratul Fatihati kitabi, muna cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Na san wani zai ce hanyar addini kaɗai ce, a'a, hanyar komai. Allah ka ɗora mu akan daidai akan dukkanin al'amuran. Idan masallacin nan zan taho, Allah ka ɗora ni akan daidai in shigo masallacin nan. Idan na ɓata sai in tsinci kaina a Suleja. Ba siratal mustaqim ba ce da za ta kawo ka masallacin nan. Idan ina so in je kasuwa, Allah ka ɗora ni akan hanyar daidai. In ina so in tafi ƙauye, Allah ka ɗora ni akan hanyar daidai, kada in faɗa hannun kidnappers. Idan baka kan hanyar daidai, wallahi sai ka ji ka yi kuskure, ka faɗa wata hanya, sai dai ka ji kawai ana ce da kai tsaya, saboda kawo hanyar da ba daidai ba. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika yadribu Allahu al-amsal. Wallahi kamar inda kuka ga haka Allah tabaraka wa ta'ala ke buga mutane misali. Misalai a Qur'ani suna ta ɗimbin yawa. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba bai shirya ganewa ba. Ba wanda ya kai Allah tabaraka wa ta'ala iya magana, babu kuma wanda ya kai Allah iya buga misali. Idan Allah ya ma magana ka ce baka gane ba, malam ka tambaye kanka, anya baka gane ba kuwa? Allah cewa da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa qul lahum fi anfusihim qawlan mai baliga. Magana za ka yi musu, wannan magana ta shiga cikin zukatansu ta ratsa shi.
Magana ake gaya zuciya, ba an ce ka yi wa kunnuwansu magana ba ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, daga lokacin da ka fahimci mecece gaskiya, ka fahimci zuciya tsarkakakkiya mara shakku, zuciyar da babu kumfa na shiririta a tare da ita, zuciyar da tsantsan zuciyar ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala tsarkake ta, babu hasada a cikinta, tana iya hana ka karɓar gaskiya. Idan zuciya tana da hasada an samu matsala, kai kuma zuciyarka babu hasada. Sai kuma Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa, ita zuciyar naka ba ta da ƙyashi, babu bagada'u, gaba. Da in kana gaba da mutum, wallahi in ya faɗa ma gaskiya sai ka ƙibi, saboda kawai kana gaba da shi. Gaba, babu gaba a zuciyarka. Zuciyarka tsarkakakka ce wanda babu gilli a cikinta. Zuciyarka tsarkakakka ce, ba ka biyewa sha'awarka. Zuciyarka tsarkakakkar zuciya ce wacce ba ta da hassada. Idan ka ga gaskiya sai ka ga ka gane ta, in ka ga ƙarya sai ka gane ta. Amma idan ka sayawa zuciyarka tabarau, kuma tabaran da shaiɗan ya arama, malam, ba za ka taɓa ganin abu daidai ba. Duk abin da ka gani wala ba daidai ka gan shi ba. Shi ne wa ƙayyadna lahum me ƙorana'a, an ɗora maka wa'annan ƙarinan kenan. Fa zayyanu lahu ma baina aydihim wa ma khalfahum, sai su dinga ƙawata maka abin da ke gabanka. Wallahi duk abin da ka gani ba haka ba ne, saboda shaiɗan ya ara ma tabarau. Amma ya za a yi ka yadda tabaran shaiɗan? Ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ka bi manzan Allah, yanzu ka yadda ba ka da idanu sai da idanun da manzan Allah ya ce ka gani. Idan ya faɗi magana sai ka ce sam'an wa ta'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Yanzu Allah zai kaunace ka in ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi manzan Allah, kai kuma Allah ya cire maka tabaro na shaiɗan. Duk abu in ka kalle shi zaka kalle shi da kyau, shi ɗin ka gani ba shari ba ne. Idan ɗan adam ya shiga cikin tashin hankali da bala'i da kuma tabaro na shaiɗan, wallahi zai baka mamaki a rayuwarsa. Akwai bawan Allah da ya ɗaga kansa sama ya ga wata, ya mutsuke idansa, ya ɗaga ya ga wata, al'umma suna ga wata, ya juya ce sharrin shaiɗan ne, shi bai gani ba. To saboda shaiɗan ya sanya masa me? Tabarau. Allah ya sa mu gane. Allah yake cewa lillazina stajabu li rabbihim.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lillazina stajabu li rabbihimul husna, waɗanda suka ansa wa ubangijinsu su kuma akwai kyakkyawa a gaba. Shikenan yanzu ɗan adam ya fahimci me ake kira gaskiya. Da haka tunda ku ya fahimci gaskiya, to bari ya ansa wa ubangijinsa. Yanzu ubangijinsa ya yi magana sai ya yi me? Sai ya ansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira, me ya kamata ka yi? Sai mu ansa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ne ya aiko shi, kuma Allah ya gaya mana manzan Allah yana ƙaunar mu fiye da yadda muke son kanmu. Allah na ƙaunar mu fiye da yadda muke ƙaunar kanmu. Mun fahimci waye Allah ta hanyar bayanai da muka samu a Ƙur'ani da kuma bayanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi imani da Allah, ya kiraye mu zuwa ga imani, fastajabna la, sai muka ansa masa. To wannan ansawar da ka ansawa Allah Tabaraka wa ta'ala, kai yadda kai yanzu mumuni ne, kai yadda Allah nan dai shi ne dai Allah, kuma kai yadda Allah nan shi ake bautawa. Ka rungumi Ƙur'ani runguma na haƙiƙanin gaskiya, ba runguma na wasa ba. Yanzu ka yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani don buƙatar ka kai, kuma wannan buƙatar ka cin mata.
Domin yau ka rungumi Alƙur'ani, kuma wallahi ba za ka ce wayyo Allah ba. Idan ka rungumi wannan, ka rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai yadda ba ka da wani wayo sai abin da aka faɗa maka. Waye zai faɗa maka wannan? Manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tsara maka rayuwa, ka saki duk wata rayuwa irin taka, ka ce ta manzon Allah za ka bi. Wallahi ba a kira manzon Allah ba ƙauye ba, ba a kira manzon Allah ba gidaje ba, kai ma ba za a kira ka ba ƙauye ko ba gidaje ba. Duk mutumin da kuma ya kira ka da wannan sunan, hasadan nan ce wacce take cuta ta zuciya take damun shi. Sai ka roƙi Allah, shi ma Allah ya bashi sauƙi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala suka ansa masa, Allah ya ce waɗannan suna da alhusna, suna da wani abu wanda yake kyakkyawa ne. Lillazina ahsanul husna, in ji Allah yake ce mai wa ziyada. Wallahi bayan husna din ma akwai ƙari. Wasu malamai suka ce menene ƙari? Suka ce ganin Allah. Wasu kuma suka ce wasu abubuwa daban, suka ce domin duniya babu ƙari ai. Ko akwai ƙari a duniya? Ba ƙari, kuma ita kake nema. Duk mutumin da ka samu a duniya wallahi ƙari yake so, kuma ƙarin babu ita. Kun san me yasa babu ƙari a duniya? Saboda duk abin da ka samu a duniya kana neman na gabansa. Idan da za a ce kai kake mulkar duniya, za ka ce a je wata, kana so ka mulki wata. Haka ɗan adam yake. Law anna libna adam wadin min zahabin la ahabba an yakuna lahu me wadiyani wa lam yamla afahu illa turab. Da ɗan adam yana da daji na zinari, zai ce wallahi shi dai daji guda biyu yake so. Ɗan adam yana son ƙari, to kuma ƙarin babu. Ita muke ta nema, wannan ƙarin babu. Kuɗin da kake da shi a yanzu, wala Allah ka taɓa roƙon Allah ina ma wannan shine kawai abin da ka samu a duniya, ka gama komai. Wani mutum ya ce da kai wallahi in na samu miliyan 1 zan koma ƙauyen. To amma lokacin sai kuma Allah sai ya bashi miliyan 10, sai ya gyara zama. Ya ce akwai wata miliyan 100 da yake targetin, wallahi haka zai ta yi hayyaban duniya. To sai Allah yake cewa a ranar kiyama akwai wannan ziyadar, wannan ƙarin dai da baka da ita a duniya, sai aka ce da kai akwai ta a ranar kiyama. Gawa ga wanda ya kyautata a duniya, sai Allah ya bashi kyakkyawa, kuma sai a bashi wannan ƙarin, sai ya samu mai nutsuwa, sai kuma hankalinsa mai ya kwanta. To shine Allah ke cewa duk waɗanda suka amsa wa ubangijinsu, Allah zai ba su kyakkyawa, Allah zai shigar da su aljanna, Allah zai ba su ni'ima mai kyau, babu mutuwa, babu tsufa, ba rashin lafiya, babu tashin hankali, babu wanda zai gasa maka bakan magana, babu wanda zai cutar da kai. La yasma'una fiha lagon wala me ta'asima illa qilan me salaman salama. Dan adam ba zai ji lagau ba, ba zai ji wata kalma wanda za ta bakanta masa rai ba. Abin da zai dinka ji a aljanna malam daɗi ne kawai. Mala'iku su shigo su ma sallama, ba a ce sai ka ansa ba, amma ita kanta ansawan zaƙi gare ta. Ba ka da wata da'awa sai subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha me salam wa akhir da'awahum me an alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi haka zaka dinka faɗa malam, daɗi ne. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman me wa mulkan kabira. Duk inda ka kalla malam ni'ima ne kawai da mulki. To duk wanda kaga ya samu wannan, ya ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ansa kiran da aka yi mana Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya samu wannan. Wallazina lan yastajibu lahu, waɗanda kuma ba su ansa wa Allah ba a nan duniya, an kira su ku bi gaskiya, sun ce su suna da nasa ra'ayin. An nuna musu abin da ya kamata su yi na alheri, sun ce suna da wani abu wanda shi ya fi musu wannan magana da aka yi musu. Sun faɗi wasu abubuwa da dama, duk wani dalili an kawo musu, an kuma nuna musu abu na hankali, an kira su jiharan, an yi musu ilani, an yi musu israri, amma duk sun kasa ganewa. Ku tambayi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To wa'annan sun ki ansawa, sai Allah ce kun san me zai fara tashi alƙiyama? Allah ce law anna lahum ma fil ardi jami'an, da duk duniya komai nasu. Ranar kiyama sai a ce to duk duniya gashi an baka, ita ce ne ta hana ka karɓar imani ai.
Domin duk mutumin da kaga ya ƙi karɓar gaskiya, to duniyar yake so ya samu. Wani ya ƙi karɓar gaskiya saboda mace, wani ya ƙi karɓar gaskiya saboda kuɗi, wani saboda mulki, wani saboda kada a ce kaza. To yanzu sai a wayi gari a ce duk duniyar an baka ranar kiyama. Sai ce to yanzu misali an baka dukkanin duniya, duk matan duniya ma an baka. Ba ka ce zina kake so ba? To ga su an baka su komai. Duk arzikin duniya an ɗauka an baka, jiragen duniya da motocin duniya an baka. Allah ce da a ce ɗan adam yana da irin wannan, wa mislahu ma'ahu, kan nan yana da ninkin duniyar kuma aka ce nashi ne, wallahi lafta bihi, da sai sun nemi fansa da shi. Da duk duniya zai kawo ya miƙo ya ce Allah da Allah gashi kada a sa na wuta, saboda bala'i kawai da ɗan adam ya gani. Allah ce wallahi lafta bihi, da sun nemi fansa na Allah tabaraka wa ta'ala ya fanshe su da wannan abin. Ashe kenan duniyar ba akan komai take ba. Idan mutum zai ɗauki duniyarsa gaba ɗaya ya bayar ya ce shi dai kada a sa shi a wuta, aka rabu kallawa duniyar ba komai ba ce. To idan ko duniyar ba komai ba ce, dan me yasa za ka bari duniyar ta rufe ka ta hana ka karɓar kalimatu la ilaha illallah? Dan me yasa wani abu a duniya zai hana ka yi wa manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya? Dan me yasa matsayinka na ɗan adam za ka hana kanka wannan tsakani da Allah? Kuma duniyar lokaci ne ɗan ƙanƙani a cikinta, mata'ul gurur ce, jin daɗin nata ma ruɗi gare shi, mata'un ƙalil ce, ɗan jin daɗin duniyar ɗan ƙanƙanuwa ce. Jiya aka haife ka, yau ka yi gemu har da farfara. In ka kalli rayuwarka sai ka ga yaushe aka haife ka wai. Gaba ɗaya da muke nan gurin mu duba baya za mu tuna ai kamar kwanan nan muke primary school, kamar kwanan nan kake secondary school, kamar kwanan nan wani malami yake da baka yake ta ƙoƙarin baka carry over. Sai kana ganin yau kuma duk wannan abin yanzu ka wuce shi, yanzu kuma ka zama kai ne kaza. Yanzu an waye gari in baka da lafiya wallahi ɗanka zai riƙa kallon ka yana tunanin anya za ka kai, domin yana kallon ka tsufa. A gabanka duniya tana kubce ma, yaranka sun ma fara kallon ka fara nisa da gaskiya. Reality na duniya ta fara sakinka. Gashi kai kana kallon zuciyarka tana nan da ƙarfinta, amma yaran suna ma kallon ba ƙauye, ba ka waye ba. Ba sa iya faɗa baba ba ƙauye ne, amma za a ce baba ba ka gane ba ne. Kai ka haife su. Duniyar kenan ta fara sakinka, kana ji kana kallo. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahi waɗanda ba su ansa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su ansa kiran da aka yi musu na gaskiya ba, inda za a ba su duniya da ninkinta ranar tashin alkiyama sai sun nemi su nemi fansa da ita. Za ku ji mu ce zuwa ina ma zai fanshi kansa min azabi yawma idhin me bi banihi, ya ɗauki 'ya'yansa kaf ya bayar. Kun san ƙarshe mai zai ce? Wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Duk duniya a tattara masa kowa ya miƙa kowa, shi dai ya shiga aljanna kada ya shiga wuta. Kuma a duniya wannan mutum wai shi ya ɗora ka akan wata hanya wai ba za ka bi gaskiya ba. Ranar tashin kiyama kuma yana ina ina ma ya tura ka kai. Allah ya sauke. Allah ce ula'ika lahum su'ul hisab. Kun ga irin waɗannan mutanen suna da wani irin hisabi mummuna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato za a yi musu wani irin mummunan hisabi, in ji Allah. In aka ce za a mutum mummunan hisabi, kun san wa ke faɗi magana nan na mummunan hisabi? Allah. Allah da kansa ya ce zai ma mummunan hisabi. Ba fa ni nake faɗa ba, ba wani mutum ba ne ke faɗa, a'a, Allah da shi ya halicci mummunan da kyakkyawa. Allah da muke magana ya ce zai maka mummunan hisabi. Kuma ka ɗauki abin da wasa, malamai ba wasa ba ne. Allah ya ce wallahi in muka yi wa ɗan adam wannan mummunan hisabi, wa ma'awahum jahannam, ya ce wallahi mako masu wutar jahannama ce. In an shiga kuma khalidina fiha abada, ɗan adam zai dawwama a cikinta. Idan wutar ta yi sauƙi, Allah ya ce zidnahum me sa'ira, mu ƙara musu bala'i da tashin hankali na wuta. Kan nan azabar ba ta da fatara.
Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah ya ce wa bi'sal mihad. Kai, wannan mashimfiɗi, wannan makoma, wannan guri, Allah ya ce yayi muni. Tur gunnan bai yi ba. Wa yake cewa gurin nan bai yi ba? Allah da kansa shi ya halarci gurin, ya ce wannan gurin bai yi ba, wannan gurin ba gurin kirki ba ne, wannan gurin bai yi ba. Allah ne ya halarci gurin ya ce kuma gurin nan bai yi ba. Allah kar ka sa mu cikinta, Allah ka sa mu aljanna. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 19 daidai a cikin suratul Ra'adu insha Allah. Mala bagaran yi bisu.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Daga cikin karamci irin nasa, duk lokacin da na zo ana karatun tafsiri yakan kira ni in hau sama. To ka san shi zama tare da mutanen da suke suna gaba da kai, kamar yadda Isaac Newton yake faɗa lokacin da ya fara shahara a duniya, sai yake gaya wa sa'anninsa da suke mamakin irin nasarar da ya samu da ɗaukakar da ya samu, sai yake cewa idan ana ganin ina iya hangen nesa fiye da masu shekaru irin nawa da sa'annina, ya ce saboda na taka kafaɗar wasu giant ne. Ma'ana idan kana tafiya da mutanen da suka fi ka, kullum kana ƙoƙari ka kwaikwaya, zama da su zai sa kai ma sai a ganka cewa kamar babba ne. Idan ya zamana kana a gurin da kullum kai ne allon rantsuwa, an gane ko, komai ana ganin kai ne ƙarshe, to za ka ga rayuwarka ta dabaibaye, kullum babu ci gaba, saboda babu wanda kake gani bare ka ce baka kwaikwaye shi kai ma ka ƙara. Malam yana ɗaya daga cikin mutanen da duk sanda muka haɗu da shi, ba dan yana zaune a kusa da ni ba, za ka ga in na koma gida sai na ƙara himma a wasu abubuwan da nake na karance-karance, don yadda yake kawo wasu abubuwan yana bani sha'awa kuma yana bani mamaki matuƙa da gasken gaske. So Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya amfanar da shi da mu da dukkan abubuwan da yake gaya mana. Akwai tambayoyi da nake ganin zan karanta a malam, shi kuma ya amsa don ku amfana na amfana. Yawwa, Allah ne ya karɓa addu'a ta, ya ce zan amsa tambaya, sai mai karanta masa tambaya ya zama baya nan, shi kuma kawai sai ya miƙo min, kaga shi kenan na samu sauƙi. Tambaya ta farko, malam ya yi addu'a Allah ya taimake ka tare da mai jama baki da mu gaba ɗaya. Ya ce Eh, ya samu duka, ya samu, ya samu.
Ya sa ku a ciki?
Duk wanda bai samu ba zan karanta tasa ba. Ya ce tambaya sa ita ce, malam, mutum ne yake da sha'awa matuƙa har ta kai yana fitar da maziyi kuma yana azumi duk lokacin da ya tunanin mace, menene hukuncin azuminsa? A taimaka min, na gode.
Azuminsa yana nan, amma dai ya kamata mu gani ko ya yi motivating ɗin sha'awarsa ne. Domin kan san tambaya ta ɗan adam daban, kuma abin da yake faruwa wani lokacin daban. Kada ya zama ya yi tambaya kuma ya sanya abu cikin wasu mai lunguna ya ɓoye. Kada ya zama cewar idan mutum ya san yana da sha'awa kuma yana azumi, duk abin da zai tada sha'awarsa ya ƙoƙari ya kawar da ita. Ya zama abin da yake gabansa abincin kawai. Domin idan yunwa ta yi wa ɗan adam yunwa, ba ma ya tuna mace ya ganta ta maka kama da mace. Har matarka sai ta ma kama da dambu. An gane, saboda abin da yake gabanka lokacin me abinci kawai yake gabanka. To da haka idan ya ɗauki azumi na gaske kuma ya tattara hankalinsa kan azumin da zikirin da ake cikin azumi da ƙoƙarin ya zama mutumin kirki, wala Allah wannan sha'awar za ta ragu. Amma kuma tabbas ba mu ce da ku wani bai da sha'awar da take da ƙarfin da za ta iya tsallake wannan ba. Idan ya kasance sha'awar tashi tana da ƙarfin da ta tsallake wannan, kuma har yana yin me maziyi cikin wannan azumin kuma ba a kan zaɓinsa ba. An gane me nake nufi? Maybe tunanin kawai ɗara'i yake sai ya ɗan faɗo masa saboda yanayin ƙarfin sha'awarsa, sai ya dinka maziyi, azumin sa na nan, amma ya dinka yin salatin annabi, ya dinka tuba, ya dinka neman gafara, ya zauna a cikin masallaci, ya ƙurawa ƙur'ani idanu yana karantawa, ya tsawala a cikin masallaci, ya dinka yin azkar da sauransu. Wala Allah zai samu sauƙin wannan abin da ke damunsa. Amma fa idan ya kasance fa ya ɗan sa wani hannu ko wani abu ko kuma tunanin da gangan yake yi, to wannan kuma tsakaninsa da ubangijinsa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shi ma ya yi addu'a, Allah ya saka malam da Alaramma da alkhairi, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu.
Makomarwa?
Mu gaba ɗaya har da mu. Yawa. Dan Allah malam, yaushe ya kamata a tsai da sahur?
Za a tsere saurin an kira sallah ne. Wannan shine abin da yake sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ma'rufiya. Wato abubuwa guda biyu ne. Sahur za ku yi ta cin abinci, an kira sallah sai ka aje sahur. Kawai da an kira sallah an daina cin me abinci, shine lokaci. Ba wai magana wai minti 5 saura ko minti 10 saura ba. In ka ji kiran sallah, in kana jin kiran sallah fa, idan baka jin kiran sallah kuma ka duba me agogo, ka san wani ƙarfe nawa ne ake me kiran sallah. Kafin wannan kiran sallah sai ka aje me abincinka, shine kawai kaka damu kanka. Idan kuma lokacin buɗe baki ne, kar ka jira kiran sallah lima ladan ka tabbatar rana ta me faɗi, ko kuma kana da lokaci, ka san lokacin menene ifɗari, da ka san lokacin sai ka fara shan ruwa. Amma fa ka rinka ɗan leƙawa kada kai kuskure. An gane me nake nufi? Kar ka zama masu gaggawa, ai lokaci yayi malam kawai ka sha sai ka fara sha. A'a, ka tabbatar da cewa an shi ba a jiran kiran sallah, amma kuma sahur ku jira liman ladan ya kira sallah. An gane? Wannan shine koyarwa wacce muka samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Shi wannan akwai neman addu'a da kuma kira da ya nemi a yi. Na yana tambaya na farko ya ce, malam dan Allah a sani addu'a, bashi ake bi na. Na gode. Abu na biyu ya ce a jawo hankalin masu kwanciya ana tafsiri saboda suna hana wasu samun wajen zama. Allah ya saka da alkhairi.
To na farko dai bashi Allah ya yi maka. Manzo Allah ya ce man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. In ka ci bashi da biyar da niyyar zaka biya, Allah zai biya maka. Allah zai hore ma hanyar da zaka biya. Idan kuma ka ci bashi da niyyar kana so ka cutar da mutumin ne, to kai ma Allah zai bata ka. Wayanda suke kwanciya a masallaci su dan jure a tashi lokacin tafsiri ne, amma da Allah kada mu takura mutane da yawa. Allah kaɗai ne ya san jikin wasu da wasu. Na san mu muna kallon wani wani fa yanda yake jin wahalar azumi, inda ka san yaƙin Badar ake a cikin jikinsa haka yake ji. An gane? Wani haka yake ji tsakani da Allah. To kun ga wannan sai mu ɗan yi masa me sassauci, kada dan mutum ya zo gurin ka kaga ya kin kishin gide. To wani kuma kai ba lebura ba ne, wani kuma lebura ne. Wani a lokacin da kake kallo ya je ya yi diga, ya sha wahala, an kuma zo lokacin me tafsiri, ya zo masallaci ya jure ya ji malamai sai bacci ya kwashe shi. Ku ƙyale shi kawai malam, ƙyale shi. Domin ina so ku gane mutane daban-daban ne, daban-daban ne, kuma mu yi appreciating cewar ni akwai ni'imar da Allah ya mun bai yi wa wannan ba. Wala Allah ni tun da na taso cikin AC nake yau, yanzu masallacin nan AC ne a ciki, ko ba haka ba? AC ne ko? AC ne, ga AC ga fanka, kuma ka ɗauko lebura ya gama diga ya zo nan ka ce ba zai bacci ba. An gane? Mu dai abin da za mu gaya masa shine da Allah ya ɗan jime, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Ina fata an fahimta. Da Allah ya yi me? Ya yi ƙoƙari ya zauna ya ji me tafsirin, ya yi ƙoƙari. Roƙon shi zami ya ci gaba da yin me ƙoƙari. Amma abin aka rabu kallawa malam ban sani ba, haka ne?
A haka ne malam.
To, bismillah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya yi tambayar da ɗan tsaho, ba zan karance ta gaba ɗaya ba, amma dai saƙon da yake ciki wata damuwa ce ya ce yake so a warware masa wannan damuwar tasa don tana damunsa matuƙa. Cewa ya kasance mutum ne da yake samun ƙalubalen shaiɗan musamman a social media. Yakan ƙulla deal ɗinsa ko in ce ya ƙulla appointments haka na alfasha a social media, amma bayan ya gama sautari sai Allah ya turo wani dalili ko sanadi da sababi da zai lalata wannan haɗuwar da suka tara, suka shirya. Wani lokacin ya ce yakan ji ko zuciyarsa na faɗuwa ya fasa. Wani lokacin ya ce amma kawai dai sai Allah ya sa ya tashi bai da ko sisi, irin waɗannan abubuwan. Ya ce sai ya zama dai wani ko bai da lafiya ko wani uzuri ya taso ya kaɗa wani guri. To abin da yake tambaya a nan shine, Allah zai kama shi da laifin da ya yi na niyyar wannan abin tun da ya ƙulla kuɗi ne ya tashi bai da ko sisi ko kuwa?
Ai kai za ka ansa wannan.
Ina ganin kai ne ka karanto ta kuma ka ce akwai wanda ba za ka karanta ba. Dala sai ka ɗan yi masa bayani.
Ni ina ganin Allah yana ƙaunar ka ne ya nuna ma sababin da kake talauci. In ka kalli tambayar taka da kanka, ka ce daga cikin abin da yake faruwa, in dai ka kulla wannan alakar sai ka ga ranar kuma ka tashi da bakin talauci. In ka zaɓi rayuwar talauci a duniya, ka ci gaba da kullawa, ka san za ka samu talauci a lahira. Amma ka gane cewa matuƙar ka ci gaba da wannan, ba wani shakka sai ka aikata wannan ɓannar. Provided ka ci gaba da kullawa, ta kamar ka cewa wai sautari kakan samu wani ɗan challenge ne bayan ka kulla, amma still baka daina ba, to gaskiya ina tabbatar maka da cewa wataran za ka same ka a can. Karra'iyar a haulal hima yushiku an yarta fihi. Duk wannan rayuwar da kake dab da wannan wajen, kaɗan ne za ka faɗa wata rana. So ba tambaya ya dace kai ba, tunda ka gano da kanka cewa matsala ce babba kake da ita, kana kulla wannan abin, ya kamata ka fara neman dabarun da zai sa maimakon kulla wannan abin ya zama wasu ayyuka na alkhairi kake kullawa. Yana ɗaya daga cikin dabaru da malamai suke koya wa mutum a harka ta social media. Idan ka ga ka fara irin wannan, sai kai deleting ɗinta gaba ɗaya a jikin wayar taka, ka goge, sai nan gaba ka dawo da shi. Amma yanzu ka goge, in Facebook ne sai ka goge shi gaba ɗaya ka daina yi, ba kuma abin da zai faru. Rayuwarka za ka ci gaba da yi, ka ci gaba da samun arziki. Duniya ba za ta tashi ba. Wallahi ko wayan nan ka aje kayar ka daina amfani da ita, arzikinka zai ci gaba da zuwa, ba abin da zai faru. Sautari za ka ga cewa mun ɗauke ta kamar masallaci ma ba zan iya shigowa ba in babu waya. Da asuba mutum sai ya ɗauko waya ya zo masallaci, ana assalamu alaikum ka buɗe ta. Idan ka batta a gida ta yi awa 10 ka koma, sai ka ga duniya tana nan yadda take, ba abin da ya canja. Arzikin da kuma Allah ya kaddara za ka samu, kaga ka samu. Ba ina cewa haramun ne kai mu'amala da waya, alal aƙalla in dai za ka iya aje waya ba abin da ya faru, to za ka iya goge Facebook ba abin da zai faru. So ka ɗora kanka wannan, daga lokacin da ka ga cewa wannan abin ya fara tasowa, kana jin za ka fara chatting up with wannan mutumin ko wannan matar, sai ka goge Facebook ɗin tsawon lokaci, ka ci gaba da mu'amalar ka kurum. Wannan zai taimake ka matuƙa. Zunubi kuma kana da shi, don abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, in ka tuna wancan hadisin na mutane biyu da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce alqatul wal maqtul fin nar. Ban san ko kuna tuna hadisin ba. Wanda ya kisan da wanda ya aka kashe, ya ce duk yan wuta ne. Sai ya ce to, suka ce mun san, sabai suka ce ya Rasulullahi, mun san wannan da ya kisa kam ya cancanci wuta, fa ma balul maqtul, wanda aka kashe kuma fa me laifin shi? Shi fa shi aka kashe. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce da su me? Kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma yana da niyyar, yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, dama ce bai samu ba, da ya samu zai yi. Kai ma an ka kalla, ai dama ce baka samu ba, kuɗi ne babu, da da kuɗin zaka je kai. So duk wanda ya ƙulla niyyar zina, bayan ƙullawar ya ƙulla appointment, aka yarjejeniya, aka tsaida lokaci, aka tsaida time, sai ranar ya yi rashin lafiya bai je ba, yana da zunubi. Ko sai ranar ya tashi ba ko sisi, yana da zunubi. Ga talauci ga sabo. Allah ya fi.
A haɗe. Allah ya sauke.
Eh, to malam ban sani ba. Ta fita.
Talauci da saɓo.
To ai shi ne.
Allah ya raba mu da ita. Ina ganin lokaci yayi.
Aka kara ba? To insha Allah waɗanda ba amsa ba za a duba, idan suna da munasaba da za a amsa su darasi na gaba za a ji su insha Allah.
To Allah Ubangiji mana jagoranci. Allah ya saka mana da alheri. Kun ga amfanin zama da injiniyoyi kenan. Before you know, gashi an kama mana magana Isaac Newton. Na san 'yan yara 'yan makaranta har sun fara tunani, a'a, a to a'a din mana injiniya ne. To Allah mana jagoranci, kuma shehin malami.